من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karatunmu na yau za mu fara shi daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kanan nasu ummatan wahida. Allah yana cewa mutanen duniya gabaki ɗaya sun kasance al'umma ce guda ɗaya, addinin su ɗaya, imanin su ɗaya, aƙidar su ɗaya.
Na'am.
Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu yin bishara ga wanda ya ba Allah da aljanna, kuma suna masu gargaɗi ga wanda ya saba Allah da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah kuma ya saukar da littafi tare da waɗannan annabawan, li yahkuma bainan nasi, saboda ya hukunci a tsakanin mutane, fi makhtalafu fi, a cikin abin da suka yi saɓani a cikin sa. Allah ya ce wa makhtalafa fihi, ba wanda ya saɓani a cikin sa, illa allazina utuhu, sai waɗannan da aka ba su shi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, bayan hujjoji mabayyana sun zo musu saboda zalunci a tsakaninsu. Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shirya wanda suka yi imani, lima ikhtalafu fihi, daga abin da suka yi saɓani a cikinsa, min alhaqqi, na daga gaskiya, bi izni, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah shi ke shiryar da wanda ya so zuwa hanya madaidaiciya. Malamai sun faɗi munasabar wannan ayar da ayar da take bayanta.
Na'am.
Ayar da take bayanta tana zance ne cewa kafirai an zayyana musu rayuwar duniya, sun ɗauke ta da muhimmanci, kuma suna yin izgili da sukhriya, raini ga muminai wanda suke ganin su ba su da dukiya, suke ganin kamar dukiya ita ce darajar mutum a duniya, ita ce darajarsa a lahira. Shine Allah yake cewa ba haka ba ne ba, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda suka yi imani suna sama da kafirai ranar kiyama. To munasabar wancan ayar da wannan shine, da Allah ya ba mu wancan labarin, sai Allah yake gaya mana ai tun farko lamari ma da mutane dukkan su musulmai ne, ba kafirai. Dukkan mutanen duniya ga baki ɗaya musulmai ne, sun imani da Allah akan aƙida ɗaya ake. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da mutane ga baki ɗaya ana nufin Annabi Adam da shi da 'ya'yansa da suke wannan lokacin. Farkon saukowa duniya da Annabi Adam da abin da ya so haifa, dukkaninsu akan aƙida ɗaya suke.
Na'am.
To daga nan kuma sai ya kasance mutane sun fara rabuwa. Da Annabi Adam ya zo ya koya mutane aƙida ɗaya, sai waɗansu suka zama kafirai, waɗansu suka zama mu'minai suka zo akan addini, waɗansu kuma suka ba addinai daban-daban. To da Allah ya ga mutane sun fara rarrabuwa, an fara barin hanyar Allah, an fara nisa, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko da annabawa suna masu bushara da aljanna da kuma tsoratar da mutane ga wuta. To dama Allah ya riga ya gaya mana cikin Qur'ani, ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, cewa ba wata al'umma face Allah ya aiko mata annabi. Ba wata al'umma da zaka ganta a duniya a ce Allah bai turo mata da annabi. Duk al'umma, kamar yadda Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyyin, Allah ya tura annaba a cikin dukkan al'umma. Sannan wani lokaci ma kamar bayan Annabi Musa, Allah ce thumma arsalna rusulana tattara, aka ta turo annabawan da yawa, daga wannan annabi ya tafi wancan ya zo, saboda dai mutane su yi imani. Allah ya ta turo annabawa dan a shirye da mutane zuwa hanya madaidaiciya. Allah ya ce ya turo annabawa ne kuma ya saukan musu da littafi, li yahkuma bainan nas, Saboda ya hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fi, a cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. To Allah ya gaya mana dama abin da ya sa ya aiko annabawa ga baki ɗaya tun farkon duniya har zuwa ƙarshe akan abu guda ɗaya ne. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist.
Na'am.
Allah ya ce duk annabawan da ya saukar, duk littafin da ya saukar, an saukar da shi akan abu ɗaya ne saboda mutane su zauna bil qist, da adalci da gaskiya, kada a cuci kowa. Dama kamar yadda aka sani, Allah tun da ya aiko annabi Adam ya gaya wa annabi Adam da aka to annabi Dawud cewa inna ja'alnaka khalifatan fil ard, na saka ka zama wato kamar halifa na a bayan ƙasa.
Na'am.
To aikin halifan Allah, aikin gwamnati, aikin sarki, aikin shugaba guda biyar ne Allah ya ɗora masa yi. In dai guda biyar ɗin nan ya soke nan da Allah ya ɗora masa, idan kuma ya bari ɗaya daga ciki su ɓace masa, to ya salwantar da haƙƙin da aka ɗora masa. Aikin shugaba shine da zai na adalci, na farko ya kare rayukan mutane. Duk inda kaga an kafa shugabanci ko an saka shugaba a cikin gari, aikinsa na farko ya tabbata ba a kashe kowa ba.
Na'am.
Idan kuma an kashe wani, ya kwato masa haƙƙinsa. Kaga a kare rayuka. Sannan a kare dukiyoyi.
Na'am.
Duk wanda yake da dukiya a tabbata ba a ƙwace masa dukiyarsa ta zalunci ba, in an ƙwace masa a karɓo masa. Kaga a kare dukiya, a kare dukiyoyi, a kare addini. Duk wanda ya zo zai addinin musulunci, kada hana mutum addininsa. Abin da ya sa manzo Allah ya hijira zuwa Madina saboda an hana shi addinin musulunci a nan gurin, a nan garin. To kaga ba an kare rayuka, an kare dukiyoyi, an kare addini, sai kuma a kare mutunci.
Na'am.
Mutunci shine iyalin mutum, a kare mutum mutuncinsa. Wannan shi ma wajibin shugaba ne su tabbata an kare mutane mutuncinsu, sannan a kare mutum lafiyarsa. Waɗannan guda biyar su ne aikin shugabanni. Shi yasa Allah ya aiko da annabawa gabaki ɗaya. Su ake kira ad-daruriyatul khams, larura guda biyar ta rayuwa wanda ya zama wajibi shugabanni su kare wa mutane.
Na'am.
Shine Allah ya ce ya aiko annabawa ne, duk ya saukar da littafai kurin don a tabbatar an samu waɗannan abubuwa guda biyar. To shi yasa duk gwamnatin da ba za ta iya tabbatar da mutane waɗannan abubuwa guda biyar ba, to wannan gwamnatin ba hukuma bace ba, azzalima ce. Allah ya ce liyahkuma bainan nasi bil haqqi, dan Allah ya ce dan a hukunci tsakanin mutane da gaskiya, fi makhtalafu fi, a cikin abin da suke saɓani a ciki. To malamai sun yi ta bayani menene abin da Allah yake cewa sabanin da aka yi a ciki tsakanin musulmai da kiristoci da Yahudawa, me sabanin? An faɗi abubuwa kamar guda huɗu ko guda biyar wanda musulmai da Yahudawa da kiristoci suke saɓani. Allah ya datar da musulmai zuwa daidai wannan abin. Misali na farko, Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara suna cewa Annabi Ibrahim ba Nasare ne.
Na'am.
Duk sun yi kuskure, sai Allah ya shirye da mu cewa walakin kana hanifan muslima, ya kasance shi musulmi ne, ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne ba. Kaga duk sun yi kuskure a nan, musulmai ne suka gane.
Na'am.
Sai ranar Juma'a, Kiristoci suka neme ta ranar Lahadi, Yahudawa suka nemi nasu ranar Asabar, mu kuma Allah ya datar da mu da ranar Juma'a. Kaga Allah ya datar da mu. Sannan sai alƙibla. Yahudawa alƙibla su daban, ita ce Baitul Maqdis, da Nasara, mu kuma Allah ya datar da mu zuwa Ka'aba. Sannan kuma sai shi kansa Annabi Isa, Kiristoci suka ce dan Allah ne, Yahudawa suka ce ba shi da uba, suka ɓata mahaifiyarsa, suka ce ga abin da ya uzu billahi. Mu ko musulmai Allah ya datar da mu cewa annabin Allah ne, haihuwarsa da aka yi ba uba, wannan mu'jiza ce ta Allah, ruhun lahi ne.
Na'am.
Sai abu na ƙarshe, duk cikin mu'amalolin da mun saba da Yahudu da Nasara, Allah sai shirye da mu har wajen haila. A addinin Yahudanci idan mace tana haila ba za a ci abinci da ita ba, ba za a zauna da ita ba,
A tsaye da su.
ba za a yi komai da mace da take yin haila ba. Amma addinin Musulunci, su kuma Kiristoci idan mace tana haila ba sa kyankyamata, za su yi komai da ita, za su je mata.
Na'am.
To mu addinin Musulunci sai Allah ya shirye da mu cewa idan mace tana haila za a zauna da ita, za a ci abinci da ita, amma ba za a kwanta da ita ba. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da musulmai muka yi saɓani da Yahudu da Nasara.
Na'am.
Shine Allah yake cewa fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi'izni.
Na'am.
Allah ya shirye da wanda suka yi imani. Allah ya shirye da wanda suka yi imani zuwa waɗannan abubuwan da suka yi saɓani a cikinsa da izinin Allah.
Matsalar sifika.
Inda Yahudawa suka bata ba su samo gaskiyar lamarin ba, Nasara suka bata ba su samo gaskiyar lamarin ba, amma musulmai Allah ya shirye da su lima ikhtalafu fihi, da abin da suka yi saɓani a cikin sa, min alhaqqi, na da gaskiya, bi izni, Da shiryawa Allah, da izinin Allah.
Rage ta za a yi. Na'am.
Wallahu yahdi man yasha'u, Allah shi yake shirya da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Wannan hanya madaidaiciya ita ce hanya musulunci, hanya madaidaiciya a cikin inda kake ibada, a cikin inda kake bin Allah, a cikin mu'amalar ka ta yau da kullum. Kuma kowa yana buƙatar kullum ya rinka addu'a Allah ya sa shi akan hanya madaidaiciya. Shi yasa zaka ga wajibi ne akan musulmi kowace rana Allah ya wajabta maka sai ka ce Allah ka ɗora ni akan hanya madaidaiciya. Kullum akalla sau 17 a cikin duk sallolin da kake sai kai Fatiha. Addu'a ɗaya ce a cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kullum sai ka faɗa sau 17, Allah ka sani akan hanya madaidaiciya. Saboda masifin da suke yawo a duniya na ɓatar da mutane, ga firƙoƙi na addini kala kala sun fito. Waɗansu sun zo sun ce su Ahlus sunna ne, waɗansu ce su shi'a ne, waɗansu su ce su sufaye ne, waɗansu ce kowa ya zo. Kuma duk wanda ka zuwa shi in ya fara yi maka bayani, ya fara jan ka, sai ka gana ganin wani kuskure yake. To kana buƙatar taimakon Allah ka zauna akan hanya madaidaiciya. To saboda fitinan da suka balle ake jan mutane, dama wanzu Allah ya ce ƙarshen zamani akwai fitintunu za su bayyana, akwai du'atun ala abwabi jahannama, akwai wanda zo suna jan mutane zuwa wutar jahannama da hujjoji na addini. Addini ya zama kala kala. To saboda haka shi yasa kullun ka rinka Allah ka nuna min hanya madaidaiciya. Shi yasa Allah ya dora maka a sallah kullun ka rinka addu'a ihdinas siratal mustaqim. Idan ba haka ba wallahi za a iya zamewa kafa lokaci guda, ko abin da kake gani kai ka gamsu daidai ne, ka gama gamsuwa daidai ne, kowa ya gaya maka da ƙarshe ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa kullun Allah ke ce maka kai dai ka nemi Allah ya saka a hanya madaidaiciya. Dan da kai akan hanya madaidaiciya kake baka da kuskure, da ba za a ce ka ta cewa ihdinas siratal mustaqim ba. Ka duba irin girman shugaban nan kamar Imam Shafi'i, yana ɗaya daga cikin malaman da duniyar musulunci ta sallama mai gabaki ɗaya. Amma shi kansa Shafi'i sai da ya littafi guda biyu. Lokacin da yana Iraki yana da littafinsa al-Qadim, wanda yake ganin ya gama rubuta iliminsa a ci ya fahimta. Amma bayan waɗansu shekaru da ya koma Misra, sai ya fahimci akwai gyare-gyare akan abin da yake a Iraki, sai ya zo ya sabon littafi ya sami suna Aljadid, ra'ayina da na fahimta daga baya sabo. Saboda haka kai ma in kana harka addini kullum ka rinka buɗe idan kada ka gamsu akan abu ɗaya ka zauna ka ɗauka ka gama sanin gaskiya. Duk lokacin da kake ganin kai ka nutsu, ka gama fahimta, ka gama sanin gaskiya, to ka bar hanya, ka bar hanya. Kullum ka tabbata akan abin da kake za a iya samun kuskure. Saboda haka shine za ka yi tabin ilimi, ka yi tabin ilimi, wajen sai Allah ya ganar da kai. Shi yasa aka ce ba a daina neman ilimi tun da lokacin da aka haifi mutum yana kan zanin haihuwa har zuwa lokacin da za ka koma ga Allah. Akwai abubuwa da za ka yi ta gagganuwa na ilimi wanda da kana ganin daidai ne, ba lalle ba ne su zama daidai. Shi yasa kullum kana ji Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kai kuma aka wajabta maka kullum kana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka sani hanya madaidaiciya, Allah ka sani hanya madaidaiciya. Yanzu kuma musibar da muke ciki alamul Islami, in ka duba musulmai, saboda wannan saɓani na rashin gane hanya madaidaiciya, shi yasa duk duniyar musulmai bata fada ake. Ba da kafirai yanzu musulmai suke fada ba, da musulmai yan uwansu suke fada. Yanzu ka duba Saudiya da Yaman, duk musulmai ne fa. Saboda sabanin fahimtar gaskiya kullun yaƙi ake, wannan ya buga wancan bam, wannan ya ɗebo jirgi ya zuba ga wannan, duk musulmai ne saboda sabanin fahimta. Yanzu ka je Iraki, yaƙi ake yi. Iraki ɗin nan 'yan sunna da shi a kullun kashe junan suke, ba da kafirai suke faɗa ba, su suke kashe kansu da kansu saboda sabanin ihdinas siratal mustaqim. Idan ka matsa Syria, musulmai ne zalla suke kashe kansu. Idan ka je Libya, musulmai ne suke kashe kansu. Idan ka je Sudan, haka ne. In ka je Somalia, duk ƙasar da zaka ɗauka, mu musulmai mun tsaya mun ƙi mu ce Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, mu bita, mu zauna da yan uwanmu musulmai lafiya. Sai ka ga mutum kowa kin dan uwansa yake. Wani ma gwanda mu'amala da kafiri ma da ya mu'amala da musulmi dan uwansa, saboda mun ajiye la ilaha illallah da hanya madaidaici a gefe guda. To ka gani muna cikin hadari. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka fahimtar da mu addini na musulunci inda kake nufin sa. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna, wato kuna zaton za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, bayan abin da ya samu mutanen farko Na wahala da azaba bai same ku ba? Mutanen farkon na Allah ya ce masatumul ba'sa, ya ce alba'sa tsananin wahala ta talauci, wadarra'u da cututtuka da matsi, wa zulzulu kuma aka matse su aka girgiza su, hatta ya kula rasulu, har ta kai ta kawo annabin yana cewa wallazina amanu ma'ahu, da wanda suke tare da shi muminai suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah da aka yi mana alƙawari? Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, cewa lalle nasara Allah, taimakon Allah a kusa yake, ba a nesa yake ba. Kaga wannan ayat tana nuna mana cewa musulmi a cikin addininka, bayan Allah ya shirya da kai hanya madaidaiciya, ayat da Allah ya rufe ayat baya cewa wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah shi ke shirya da wanda ya so zuwa hanya madaidaiciya. To kada ka ɗauka fa rayuwar duniya rayuwa ce ka zo ka miƙe kafa kurin addinin musulunci, kai sallah, kai azumi, kai zakka, ba wata wahala. Dole za a jajjarabe ka abubuwa. Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, za a iya jarraba ka. Allah ya ce tabbas za a jarabe ku a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum da jikun da dukiyarku, fi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku da jikunanku.
Na'am.
Sannan kuma Allah yake cewa a wata ayar ayahsabul insanu an yutraka suda, dan adam yana san za a ƙyale shi ne siddan kunun ka zo duniya kai abin da ka ga dama. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, mutane suna zaton kurin za a ƙyale su dan sun ce mun imani ba tare da an jarabe su ba. To saboda haka Allah yake cewa abin da ya samu mutanen farko kuna zaton ba zai same ku ba kurin ku shiga aljanna. Shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin da sahabbai suka zo suka same shi suna kai mai kukan wahalar da suke samu a kun kafirai daga Maka. Sai ke ce musu ku mutane da kuke gaggawa. Yace mutanen farko sun kasance za a zo da ɗaya daga cikinsu a ce sai ya bar addininsa, idan bai bar addininsa ba a haƙa rami a sashi a ciki, a zo da zarto a raba mutum biyu, ba zai ba addini ba. Ko a zo da matajin kai na ƙarfe mai tsini wanda an riƙa ya kusan naman jikin mutum, ana zaro naman jikin mutum da wani abin ana kwakulo shi, amma mutum ba zai bar addininsa ba saboda imani dai. To saboda haka ku yanzu gaggawa kuke. Yanzu kamar mu addinin musulunci da muka same shi a kwance muka same shi. Mutum ka tashi kana cikin musulunci, ubanka ka gani musulmi, a mahaifiyarka musulmai, ka tashi a cikin musulmai, baka san wata wahala ta musulunci ba.
Ƙwarai. Na'am.
To saboda kaga wannan ba ƙaramin ni'ima bace da ya kamata mutum ya gode wa Allah subhanahu wataala. A cikin mutanen farko akwai annabin ma da Qur'ani yake cewa ya fita kira zuwa ga Allah aka kashe shi. Annaba nawa aka kashe? Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, ana kashe annaba. Allah ya ce ka ayi min nabiyyin qutil, annaba nawa aka kashe?
Na'am.
To saka duk wannan ibtila'i ne da mutum zai iya samun sa a cikin rayuwarsa, wanda tsananin ya kai ka duba annabi ne fa Allah yake cewa har sai da ta kai ta kawo annabin yana cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai, kamar abin ma yayi annabin nauyi, ba ma mutanen gari ba, annabi ma cewa yake mata nasrullah. Ko ɗaya aya da take gaya mana hatta idza sai asar rusul wa dhannu annahum qad kuzibu, har sai lokacin da ya kusanta annabawan masu kusan ɗauke ƙauna daga wannan taimako na Allah, ba ɗauke ƙauna kunuti ba, abin ya ba su tsoro suka firgita, sai Allah ya kawo nasara. So aka duk abin da za ka yi na addini dagewa kake, nasara ba da sauƙi ake samunta ba, saboda manzo Allah ya gaya mana sil'atullahi ghaliya, tsaraba Allah ta aljanna tsada gare ta, ba a kwance za a shiga aljanna ba, sai an hana ido bacci, sai an fito da asuba an tafi sallah, sai ana ganin kuɗi na cuta an ba su, sai ana ganin ga abu lugu-lugu za a same shi na son zuciya, mutum ya ce baya so ya kwantar da kansa, saboda wannan aljanna da kake nema tsada gare ta.
Wannan kuma kawai sai a samu wannan ta fi lafiya da za ta je can wallahi sai a sa ba za ta je ba. Ta baya.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ita aljanna an kewaye ta da abubuwan da rai,
Na'am.
an kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, abubuwan da rai bata so, an kewaye wuta kuma da abin da rai yake so. Saboda almuhim dai dole sai an samu matsala ta gurin haƙuri da abubuwan da zai sa mutum ko na larura ta addininsa ko ta dukiyarsa ko ta jikinsa, dole sai an jarraba ɗan adam.
Na'am. A cire wannan ɗin ƙaramar.
Dole sai an jarraba ɗan adam a cikin rayuwarsa da abin da zai iya damu su, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa abin da ya samu mutanen farko kuma sai ya sami ku.
Na'am. Ta ƙasa, ta ƙasa, ta ƙasa. Ta can ƙasa.
Malamai suka ce an saukar da wannan ayar ne lokacin da aka yi Ghazwatul Ahzab.
Na'am.
Ghazwatul Ahzab shine lokacin da aka yaki tsakanin musulmai da duk kafiran duniya, da kafiran Makka da na Ghatafan da Yahudawa, duk suka taru a wajen Madina za a halaka musulmai ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
To shine musulmai Allah ya ce wa zulzulu, su ma an girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani.
Na'am.
Hankalin mu'mina ya tashi, sun shiga tsanani.
Kala-kala na yunwa da na wahala. To shine Allah ya saukar da wannan aya. To irin wannan halin zai iya samun mumini a kowane hali, a kowace rana ta rayuwarsa. Shi yasa ya kamata lalle mutum kai tanadin haƙuri. Lalle dan adam ya tanadin haƙuri a cikin duk abin da kake nema na rayuwar lahira. Haka ita ma rayuwar duniya sai ka haɗa mata da haƙuri. Ba abin da ake samu sa ko na duniya ko na lahira sai an sha wahala. Saboda kamar yadda ake faɗa kullum, da shi haƙuri da nasara idan ka duba harafan su ɗaya ne. Kowanne akwai sadi a cikinsa, kowanne akwai ra a cikinsa, bambancin su ɗaya akwai na ɗaya kuma akwai ba. To idan kai haƙuri sai a ɗauko wannan bat ta ƙasa mai da ita nasara. Amma da nasar da sabar da harafan su ɗaya ne. To sau aka ka gani haƙuri shine abin da zai taimaki mutum a cikin waɗannan. Sannan kuma malamai suka ce akwai taqdim, waɗansu malaman sun ce akwai taqdim da ta'khir, cewa ba annabin nan ba ne yake cewa mata nasrullah, kamar wannan raki ne. Sai suka ce ba annabi ba ne faɗa, hatta ya qulu rasul wallazina amanu ma'ahu, ai allazina amanu ne suke cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon da Allah ya mana alƙawari ne? Sai annabin yake cewa ala inna nasrullahi qarib, nasarar Allah tana nan tafi kusa. To amma ka duba dama Allah subhanahu wataala ba abin da ake samu su a kwance. Ka duba kisa Annabi Musa, Allah ne fi ke gaya masa da bakinsa, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Annabi Musa, kai da dan uwanka Haruna da duk wanda ya bi ku, ku za ku yi nasara, ku za ku yi rinjaye. Amma Annabi Musa shekara nawa yayi yana wahala da Fir'auna bayan an gaya mai shi zai rinjaye? To ka gani dole mutum ka zama ka dage a cikin duk abin da zaka yi, kada ka ɗauka zaka samu komai da sauƙi. Duk abin da aka same shi da sauƙi ma ba shi da amfani, ko na duniya ne ko na lahira. Komai kai mai shirin tanadi shine za ga amfaninsa. Duk abin da ya zo, Hausawa suna cewa ruwan farfari shine ke tafiya naman takar magana. To amma dai almuhim, duk abin da ma ya zo da sauƙi ba a mai wahala ba, ba ma shi da amfani. Komai an fi so in kai mai wahala ka dage, to shine za ga muhimmanci sa, ko na duniya ko na lahira. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaye ka me za su ciyar daga cikin dukiyarsu. Malamai sun ce wannan aya ta sauka akan wani sahabi ne, Amr bin Jumuh, wanda tsoho ne dattijo mai dukiya, yake so manzo Allah ya gaya masa ina zai rinka ci da dukiyarsa, wa zai rinka ci, wa ya fi cancanta ya ci, ina ya kamata ya sa dukiyarsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, Allah yake cewa qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, falil walidain, ga iyaye ne, wal aqrabin, da makusantanku na jini, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil. Falil walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sanar da shi. Wannan ayar kullum Allah yana koya mana idan kana da dukiya a ina zaka sata, ya kamata ka yi amfani da ita. Shine Qur'ani kullum zaka ji in zai jero inda zaka sa dukiya ka sai an fara gaya maka. Kullum musulunci yana koya maka kada ka zama giginyar inuwa giginya na nesa ya rinka cin amfanin ka. Kullum Allah zai ce maka falil walidain, idan kana da kuɗi ka fara kyautata iyayenka. Kada ka je ana buƙa wahala a gida ka je kan kai kuɗi nesa. Wal aqrabi ne, yan uwanka na jini, kada ka je kan kai kuɗi nesa ana buƙata a gida. To idan ka gama da gida sai alyatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, sai wabn sabil, sai matafi. Amma dukiyar ko wanda ya kamata ya fara morar dukiyar ka na farko shine iyayenka da 'ya'yanka da 'yan uwanka. Shine amfaninka, zaka zama amfani ya fara samun su. Shi yasa zaka ga rabon gado ma dukiyar ka in ka bari su ne ma za su fara, za a raba musu ita. Kuma lokacin da kake da dukiya na kusa da kai, abin da addini ke koya maka ka fara ba su. Idan baka ba na kusa da kai dukiyarka, kana kulla gaba ne tsakaninka da su. Shi yasa za ga waɗansu mutane idan Allah ya haɗa su da waɗansu wanda ba sa ba su dukiyarsu, suna da gado a ciki, wani ma sai je ya kashe shi ko ne ya riƙa fatan ya mutu. Saboda haka dukiyarka ta farko wanda ya kamata ya fara morar dukiyarka, wato na kusa da kai, iyayenka da ƴan uwanka da matanka da ƴaƴanka. Ko manzo Allah ya gaya mana wannan ci da dukiyar da na kusa shi yafi kowane lada. Saboda wani mutum ya zo manzo yake tambaya manzo Allah ina zai ci da dukiyar sai manzo Allah ke gaya masa dirhami da ka sa shi a fi sabilillah gurin yaƙi, da dirhamin da ka ba wa miskini, da dirhamin da ka ba ibn sabil, da wanda ka ba matarka ta ce fa ne, wanda ya fi kowanne lada wanda ka ba matarka aka ce fa ne a gidanka, duk ya fi waɗancan lada.
Saboda haka gaskiya al'adar da waɗansu suke yi, su rinka matse gidansu kuma su rinka kai abu dukiya waje, wannan kuskure ne. Dan akwai hadisi ma da ake cewa la yataqabbalu Allahu sadaqata rajulin wa zi qarabatihi muhtaj. Allah baya karɓar sadakar mutum idan na kusa da shi yana buƙata. Kana tare da mutum, ko matarka ko dan uwanka ko kaninka, zaka yi sadaka, ka je ka ɗauka ka ba na nesa bayan na gida yana buƙata, aka ce Allah bai karɓi wannan sadakar ba. Shi yasa za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ta addini ba sai kun ciyar daga abin da yake na dukiyar ku wanda kuka fi so. Wannan sahabi ya zo ya ce, ni abin da na fi so a cikin dukiyata gona ta ce. Sai mu ga tana kawo tafi sabilillah. Sai manzo Allah ce, ka je ka raba ƴan uwanka. To saboda haka wannan kullum in ka duba Qur'ani, in ka koma baya ma inda Allah ya faɗi inda za a ciyar da dukiya, cewa yi wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Kullum sai an gaya maka fara ci da na gefen ka. Ko aboki ne yake kusa da kai, in za ka fara ba ya kasance shi ya fara samu kafin ka je na nesa. Shine malamai suke cewa ko ranar alƙiyama aka tashi, manzo Allah sai ya fara ceton sahabbai kafin ya ceci kowa. Su suka fi kusa da shi. Saka su suka fi kowa cancantan ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ka'idar cewa na kusa da kai da Allah ke ta koya mana. Na kusa da kai fa amfana ka akan na nesa da kai. Saboda shi na kusa da kai akwai asali, akwai zamantakewa, akwai yau da gobe, kuma ya fi kusanta ka. Wannan kuma shine daidai, kuma shine amfaninka a cikin rayuwa. Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin, ka ce duk abin da za ku ciyar, abin da za ku ciyar na alkhairi, falil walidain. Kaga Allah ya ce ku fara da iyaye, wal aqrabin, da makusantan ku na jini, wanka, kaninka da ɗan uwanka. In ka gama da gida to sai ka tafi marayu, wal yatama, sai ka tafi marayu, wal masakin, sai ka tafi miskinai, su ne masu tsananin talauci, wa ibn sabil, da matafi wanda guzurin sai ya kare masa. Kullum haka Allah yake jero abubuwan a jere, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan. Amma sai Allah ya ce wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da ku ciyar na alkhairi, fa inna Allah bi alim, Allah yana sanar da shi kuma Allah zai saka muku a cikin kowane tafarki yake. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Wannan ayoyin guda biyu, da wannan aya da ta bayani akan abin da za a ciyar wadda muka shige, da wannan wadda za ta yi bayani akan zancen yaƙi, sun haɗa akan abubuwa guda biyu. Na farko, ciyar da dukiya fi sabilillahi da aka jero iyaye da yan uwa da miskinai da marayu. Wannan kuma tana bayani akan yaƙi. Shi ma yaƙi yana buƙatar dukiya. Kaga kullum Allah an zai zancen yaƙi sai ya ce wajahidu fi sabilillahi, sai ya ce bi amwalikum, sai an fara gabatar da dukiya sannan a ce wa anfusikum.
Na'am.
Duk inda ka zaka ji an yi zancen yaƙi a Qur'ani, sai an fara gabatar da dukiya kafin a gabatar da rayuka, saboda dukiya tana da matuƙar muhimmanci gurin kayan yaƙin da za a yi. To Allah ya kawo mana su a nan gurin. To saboda haka waɗannan a haɗe suke guda biyu, kuma duk wanda yake so ya daraja a duniya sai ya samu ɗaya daga cikin biyun nan. Akwai wani balarabe yana waƙa yake cewa laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhum aljudu yafkiru wal iqdamu qattalu. Yace ba da ban wahala ba da kowa ya zama shugaba a duniya. Saboda abin da yake sa a zama shugaba a duniya abu biyu ne: ko dai ya zama kana da yawan kyauta zaka ba mutane. To shi kuma yawan kyauta yana da ban tsoro, gani kake kamar kuɗin ka zai ƙare, shi yasa kowa ba ya yin kyauta. To ko dai ka zama mai yawan kyauta ko kuma ka zama jarumi gurin yaƙi. To wannan abubuwan guda biyu su ne za su sa ka gama shugaba, ko ka zama mai ba mutane, ko kuma an san idan yaƙi ya zo za ka kare wa mutane sharri. To su kuma waɗannan abubuwan, wanda yake yawan kyauta yana ganin kamar dukiyarsa za ta ƙare, wanda yake gaba gaba gurin yaƙi gani yake kullum za a iya kashe shi. To saboda kaga Allah ya haɗa su a nan gurin. Saboda ka suna da matuƙar wahala, ciyarwa, ba da dukiya da kuma gaba gaba a cikin yaƙi. Saboda haka ne ake cewa ba za ka taɓa sanin imanin mutum ba sai ka ga yadda yake fitar da dukiya yake ba mutane. Ko kuɗinka ₦10 ce, akwai wanda zaka ga zaka ji kurin sai ka ɗauka ka bashi. Waɗansu ma isari suke, mutum abin da yake da shi gabaki ɗaya sai ga wanda ya fi shi buƙata sai ya ɗauka ya bashi. Wallahi yanzu wannan tafiyar da ne na haɗu da wata mata mai ban mamaki. Matan na bata da komai, amma wallahi marayu wajen 14 ne a gidanta.
Na'am.
Wani maraya tana nan ta kawo shi da a Benue State suke. An je yan terrorist ɗin nan, yan bandit sun shine yaran aka faso su a gaban su aka yanka babansu da babansu. Shine wani mutum ya je ɗebo su aka gudu da su Abuja, Abuja ma aka gudu aka bar su. To shine da aka yi wannan convention na APC, shine ta yaran suna kwana akan titi.
Tsoron kowa suke ji yaran. Ashe wai su uku ne da hadda wata mace a ciki. Da aka ɗebo sai aka sace mata, aka gudu, aka sace ya macen, aka gudu da ita, aka bar namiji da mace, namiji da namiji. Tsoro suke ji, a ƙarƙashin gada suke kwana, kuma ba sa yarda da kowa tunda an sace wasu, gani suke su ma kamar za a sace su. Wallahi mata ce ta rinka kuka, ta ɗauki 'ya'yan, sai ta rinka ba su abincin, sayarwa take, sai ta rinka ba su abinci suna ci. To da ƙarshe sai yaran suka nutsu da ita, sai ƙaramin yaran yake binta, yake riƙe hannunta, sai ta rinka kuka. Yanzu ta nan ta ɗauki 'ya'yan. So in kana da tausayi, kana da imani, wallahi duk wanda ka gani ko baka da shi, zaka iya raba abin da kake da shi. Shi yasa kullum ake gaya mana zancen an rinka cewa falil walidaini wal aqrabin wal yatam. Kullum ana ta zancen ciyarwa. Kada ka ce baka da shi. Sabon manzon Allah mutum fita yake je ya dako, idan ya dako ko ya je ya saro itatuwa dan shi ma ya samu abin da zai sadaka da shi. Saboda haka ko kaka ne abin da ke da shi ka raba da wani. Manzo Allah ce ka ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne. Amma mutane wata masifar ruwa ta shige mana jiki, gani mutum yake idan bai bayar ba shine abin zai taru, kana jin bakin ciki, kana jin zafi, kuma a wannan musiba ce ruwa. Akwai addu'a da manzo Allah yake yace Allah ka Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni wal ajzi wal kasli wal bukhli wal jubni. Ka rinka yin addu'a, Allah ka raba ni da ruwa. Idan kana addu'a sai Allah ya raba ka da ita. Kullun ka rinka addu'a, Allah ina neman tsari da kai da ruwa, saboda ruwa ba ƙaramin musiba bace ba. Idan kai shugaba ne ka zama kana da ruwa, ka shiga matsala. Idan kai ƙaramin mutum ne an gane kana da ruwa, ka shiga matsala. Shi yasa manzo Allah ke neman tsari da ruwa. In dai ka fahimci hannunka a riƙe ka baka bayarwa, kai ta addu'a, saboda duk abin da ka fitar Allah zai dawo maka da shi. Kuma abin da zaka duba, an ka dunkule hannunka baka saki ba, ai ba za ka iya karɓa ba. Kai ma ka ɗauka akwai ₦10 ko wani abu a hannunka ka riƙe haka, to kaga ai ba za ka karɓa ba sai ka buɗe. To idan ka riƙe sai a baka don da yake hannunka, amma da ka buɗe in ya fita sai wani ya shigo. To saboda haka lalle ka buɗe hannunka sai ka karɓa. Idan baka buɗe baka dunkule shi, sai a baka da wannan abu me ya kuma ya subuce baka sani ba. So haka nan kaga Allah yana shirye da mu ne akan abin da ya kama da dukiya wajen ci da ita ta fi sabilillahi da kuma gurin ci da ita hanyoyin yaƙi. Malamai sun yi bayani cewa kutiba alaikumul qital, kamar yadda Allah ya faɗa, kutiba alaikumul qital, Allah yana ce an wajabta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum, shi kuma abin ƙi ne a gurin ku. Wa asa an takrahu shay'an, zai yiwu ko ya kusanta ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum, kuma shine mai alheri a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, ya kusanta ku so wani abu, huwa sharrul lakum, shi kuma sharri ne a gurin ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ku ba ku sani ba. Marhalar yaƙi da aka ce musulmai su yi kamar marhala guda biyar ce ko guda shida. Addinin musulunci bai zo don yin yaƙi ba, amma akwai lokacin da yaƙi ke zama dole sai ka yi shi. Kamar faɗa ne, akwai lokacin da zai zama dole sai ka yi faɗa. Kaga yanzu Allah misali kamar addinin musulunci inda yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, duk wanda aka kashe shi yana kare dukiyarsa yayi shahada. Mutum ne ya zo, kamar da wani ya zo ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, kuɗi na ne a guri na, wani ya zo zai ƙwace min, ya ce kada ka bashi. Yace idan ya yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Idan ya kashe ni fa, ya ce kai shahada. Idan kuma kai kashe shi ya tafi wuta. To so kaga akwai lokacin da mutum zai zama dole sai kai yaƙi. To addinin musulunci farkon zuwan sa Maka ba a yaƙi. Shekara 13 ya manzo Allah yana ta haƙuri da kafirai, duk abin da za a yi sai ce a haƙuri. To da aka koma Madina sai Allah ya saukar da aya. Aya farko da take kai yaƙi ta ce alam ta ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Allah ce baka ga waɗannan mutanen da aka ce ku riƙe hannunku kurun, kada ku yaƙi, ku dai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Abin da ake so a maka kurin kai sallah, kai zakka. Duk abin da zaka je sallah kurun ake so kai zakka bayan ka imani. To da aka zo Madina sai aka ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Sai Allah ya ba da dama duk wanda ya takale ku da yaƙi kurama, shi ma fa sai an takale ku. Fa in qataluukum faqtuluhum, idan suka yaƙe ku kuma ku yaƙe su, amma kada ku afka musu. To da ƙarshe kuma sai Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ay yaƙi saboda a kautar da fitina. Akwai yaƙuka da yawa da manzon Allah ya fita ba dan wani abu ne ba sai dan fitina da take gurin za a kautar da ita. Akwai za ka samu waɗansu kafirai suna tsare hanya, duk wanda zai shige sai sun ƙwace mai dukiyarsa. Manzo Allah zai je yaƙi wannan gurin dan a buɗe wannan gurin. Akwai kafan da su ce duk wanda ya musulunta sai sun kashe shi ko sai sun azabtar da shi. To dole wannan garin aje a hana wannan abin. Akwai wanda kuma suka cuci musulmai, suka ƙwace musulmai dukiya, kamar kafaran Maka. Duk lokacin da manzo Allah zai hijira zuwa Madina, an ƙwace mutane da yawa dukiya. To sawa kaga dole a biyo mutane haƙƙinsu. Amma musulunci baya zuwa ya fara yaƙi ibtida'an, a je a fara yaƙi saboda wani dalili. Abinda addinin musulunci ya ce shine idan akwai wanda ba musulmai ba ne ba, Yahudu da Nasara, idan ba sa so su shiga musulunci to su ba da jizya, hatta yu'tul jizyata an yadin. Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ka yaƙi wanda ba su imani da Allah ba da ranar alƙiyama, Allah ya faɗa ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya sai a ƙyale su. To kaga addinin musulunci bai tilasta maka sai ka shiga musulunci ba. La ikraha fi din, babu dole a cikin addinin musulunci. Shi yasa in ka je duk ƙasashen da suka fi ko ina yawan musulmai, misali ka je yanzu Indonesia, Indonesia kamar yawan mutanen Najeriya ne, amma ba kafiri ko ɗaya, duk musulmai ne. Kuma sojan musulunci bai taɓa zuwa ba. Duk Indonesia wajen mutum miliyan 270 ne, amma dukkan su musulmai ne, kuma ba a taɓa yin yaƙi ba tarihin ƙasar. 'Yan kasuwa ne kullum suke zuwa, ake ganin suna sallah, suna yin gaskiya, suna ba da zakka, sai mutane suke ta shiga musulunci. Kaga ƙasar nan Indonesia, addinin musulunci a cikin ruwan sanyi je. Ka je ka duba India, India su ma yawan musulman su ya kai wajen mutum miliyan 150, amma su ma ba a je musu da yaƙi ba, cikin ruwan sanyi musulunci ya je musu. Amma duk inda ka ga an kai wani addini ba musulunci ba da demokuraɗiyya, kashe mutane akai. Yanzu ka ɗauki Libya. Libya yanzu demokuraɗiyya ake. Ni da kai mun sani, zo aka ce a ƙasar nan aka kashe Gaddafi, aka ba da kuɗi aka hallaka shi, ko ya ga bidiyon ma. Daga ƙarshe aka ce sai kun yi demokuraɗiyya. Yanzu Iraki demokuraɗiyya ake, amma aka yi demokuraɗiyya ta je Iraki, zo aka yi ta yaƙi sai da aka kashe mutum miliyan 2, sannan aka fara demokuraɗiyya a ƙasar nan. Duk ƙasashen nan namu na Afirka aka yi muka samu demokuraɗiyya, zo aka ɗore mana hannun mu, aka kashe sarakunan mu, aka mai da mu bayi, da aka gama aka ce ga demokuraɗiyya nan ku. So aka demokuraɗiyya an yaɗa ta da takobi ne da mashi da jirgin sama, amma musulunci shine kuma suke yin sharri, suke cewa musulunci aka yaɗa shi da takobi. Hakikatan ku musulunci ya yaɗu ne saboda shi sunsa al-islam, aminci. Wannan ƙasashe na baka mamaki maka misali su guda biyu, ka je ka bincika za ka gani. Kuma wannan zance na waɗannan ƙasashen da aka yi musu demokradiyya da takobi da jirgin sama da kashe mutane, kowa ya gani. Yanzu Misra ita ma ana yin demokradiyya, amma da suka ga demokradiyya ba ta yi musu ba, suka je suka ƙara rushe ta, suka koma mulkin soja. Ai da akwai Mursi ya ci zaɓe, da suka ga irin shi shari'a siyasar musulunci ne, suka ce ba sa so, suka ba da kuɗi aka haɗa mai zanga-zanga, aka je aka kada shi, aka juye shi. To aka duk wannan ƙarya ne. Abinda kun ake nema a duniya, musulmai su kafa hukuma ta gaskiya, su adalci. Shi musulunci abin da yake so, duk wanda zai shugabanci mutane ya adalci. Muguntan nan da ake ta sace dukiyar talakawa shine babban haɗin da musulunci baya so. Allah kai mana magani.
Amin.
To shine Allah yake cewa wal fitnatu mu zo nan gurin?
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Wa asa kutiba alaikum alqital. Allah ya ce an wajabta muku yaƙi, wa kurhun lakum, amma kuran ku baya so. Wa asa an takrahu shay'an, da yawa kuma za ku ki abu, ko ya kusanta ku ki wani abu, kuma abin alheri ne a gare ku. To kagan ka duba nan gurin, kamar abin da ya samu alamul Islami, musulmai, halin da aka shiga na ciki, wulaƙancin da ake samu saboda ba ma son mu yaƙi ne. Yanzu ka duba Falastinawa, Falastinawa na duk ƙasashen musulmai ne suka kewaye su, da Misra da Jordan da Syria, amma Yahudawa ƙasa guda ɗaya wadda adadin mutane ta ba su fi adadi ɗan kaɗan ba, sun buwaye musulman gurin gabaki ɗaya, saboda kowa ba so yaƙi. Saboda yaƙin wani lokacin za ka yi shi ne don ka kare mutuncinka. Wani lokacin kamar mutum ne, idan ka zama zuciyarka ta riga ta mutu, ba ka so ka nemi haƙƙinka, sai a taimaka wulaƙanci. Ko kwaɗayi ya shiga zuciyar mutum. Idan kwaɗayi ya shiga zuciyar mutum kamar yadda ya shiga ƙasashen Larabawa nan, mutum ka gama mutuwa. To sa ko wani lokacin za ka yaƙi ne don ka kare mutuncinka, bayan da za a kana ji kana gani ana kashe ɗan uwanka ka ƙyale shi ka baka shiga ba. Shine nan gurin wa asa an takrahu shay'an, da yawa za ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an, da yawa kuma ya kusanta ku ji kuna son wani abu, wa huwa sharrul lakum, kuma abin nan sharri ne gare ku. Kamar yadda yanzu musulmai suka karkata zuwa duniya, gani muke ba hanyar tsira sai bin duniya, bin ra'ayin yammacin duniya, bin ra'ayin waɗannan mutane wanda ba musulmai ba ne, muke ganin kamar shi ne zai tsirar da mu daga halin da muke ciki. Yanzu gashi nan an komo demokradiyya shekara nawa? Yanzu ana zancen shekara wajen 20, amma har yanzu babu wuta a Najeriya. Ba dan babu kuɗin ba, ba dan ba a demokradiyya din ba, ba dan ba a fi shugaban ba. Gashi shekara 20 da dawowa demokradiyya, har yanzu babu security a Najeriya. Shekara 20 da dawowa demokradiyya, ilimi bai gyaru ba. Shekara 20 dawowa da demokradiyya, har yanzu babu ruwa a gidajen mutane. Wannan mafita ce? Ko kai ne kai shekara 20 kaga ana yi ba, ai sai kai tambaya, me ya faru shekara 20 abin nan bai aiki ba? Kaga akwai matsaloli. Saboda haka da yawa kuke ganin abin da ya fi muku alheri a ganin ku ba shi ba ne mai alheri. Da yawa kuke kin wani abu kuna ganin shine sharri, shi kuma ya fi muku alheri. Wallahu ya'lamu, Allah shine ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Kaga ba abin da ya rage ga dan adam sai kai addu'a ka miƙa lamarinka. Wannan ba lallai sai a cikin siyasar duniya ba, har a cikin harkokinka ne yau da kullum. Shi yasa ake so duk abin da mutum zaka yi, in dai kai mumini ne, ka yarda da Allah, ka riga istihara. Istihara da manzo Allah ya koya mutane: Allahumma inni astakhiruka bi ilmik Sahabbai sun ce manzo Allah yana koya mana istihara, sallar istihara, kamar yadda yake koya mana karatun Qur'ani. Yana cewa idan ɗaya daga cikin ku ya himmatu zai wani abu, ya sallah raka'a biyu, ya nemi istihara Allah. Yana cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Allah, ina neman istihararka da ilminka, ina neman falalarka. Allah, idan ka san lamarin nan alheri ne gare ni, ga al'ummata a cikin rayuwata da duniya, cewa farkon lamarin nan da ƙarshen sa alheri ne, Allah ka tabbatar min da shi, Allah ka bani shi. Allah, idan lamarin nan sharri ne, duk yadda raina yake sasa, idan sharri ne gare ni, ƙarshen lamarin nan sharri ba zai zama alheri ba, Allah ka kautar min da shi, ne ma ka kautar da ni in bashi, ka zaɓa min alheri a duk inda yake. Saka abin da kake gani mai alheri ne a gurinka ba shi ba ne alheri. Za ka iya samun abin da zai zama maka musiba. Mutum ne yake ta roƙon a bashi mota, me an ka samu mota na a ciki za ka mutu. Ai in ka sani ba za ka sai ta ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ko kana ganin kai yanzu burinka ka riƙa samun wani abu da kake gani, ko wata mata ce kake so ka aure ta. To idan ya kasance matan da mai saka wato to ma shinkafa bera ce a cin abinci, kurin kai ta isara duk abin da ka ji ranka ya tafi yana so kamar za ka hauka ce, kada ka bi son ranka, sai kai addu'a, kai istihara: Allah, idan abin nan alheri ne gare ni, Allah ka tabbatar min da shi. Idan ba alheri ba ne, Allah ka fitan min da sansa daga cikin raina, ka haɗa da alheri duk inda yake. To gaskiya wannan abin idan yana rufewa sosai lokacin da bukatun mu suka tashi, muna manta da wannan. Shi dan adam idan sai ya rufe, gani yake abin ya shigo hannunsa kurin shine biyan bukatarsa, baya tunanin, bai san ƙarshen lamarin ba. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai samu, ƙarshen sai zan ba alheri ba ne, kamar kisar da Allah ya gaya mana a cikin Suratul Kahfi, lokacin da Annabi Musa da Khidir suka samu wannan yaro suka kashe shi. Annabi Khidir ya kashe shi, sai Annabi Musa ya ce, ya zaka kashe yaro ƙarami wanda bai taba saban Allah ba? Sai ki ce ai yaron idan aka ban shi zai girma ne nan gaba zai batar da iyayensa. Akan samu kuma wannan. Shi yasa Allah yake cewa a cikin 'ya'yanku da matanku akwai makiyanku. Ya kai ɗanka ya zama makiyanka, idan ɗanka ya zama zai saka ka rinka saban Allah, zai je cuci mutane, ba za ka iya hana shi ba. Ɗanka zai cuci wani yaro, kana ganin suna ɓata, ɗanka ka san mugu ne amma yana cutan mutane, ba za ka rama musu ba. In aka kawo maka ƙara kai shiru, ne ya zama maka sharri. Ko mata ka bata da gaskiya, tana cutan mutane, tana haɗa ka faɗa da mutane, ko da ka ga rashin gaskiya ka rufe idonka, kaga ta zama maka maƙiyarka a gurin Allah, a lahira ta zama maƙiyarka. Saboda haka Allah ya gaya mana inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ka duba inda muke son 'ya'ya da mata, amma Allah ya ce a cikin 'ya'yanku da matayenku akwai maƙiyanku. Ba wani ba ne ƙiyayya a ciki idan suka ja ka zuwa halaka. Idan dai har zaka so ɗa wanda ba ka iya mai faɗa ba, har zaka so ɗa da zai kasance ya rinka wato jawo maka zagi, ba za ka iya ɗaukar mataki a kansa ba, wannan ya zama maka fitina. Saboda kaga dole mutum ya addu'a, Allah ka zaɓa mu abin da ya fi alheri a cikin dukkan rayuwa, saboda Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shi ya sani, wa antum la ta'lamun, ko ba ku sani ba. Yanzu a cikin ni'ima kake, me abin da kake nema ba alheri ba ne ba. Idan wani abu kake nema, haka na ganin wani mutumi yana da wani abu da yake baka na duniya, yake baka sha'awa na duniya, to baka san wahalar da yake da wannan abun ba. Kamar mutum ne ka gan shi da kura an sa mata takunkumi, shi san abin da yake ji wannan kuran da yake ja. Saurayi yake ji ko lokaci kar kuran nan ta fuzge. To da ka gani, ko mai kuɗi ko malami ko sarki, shi ya san irin kuran da yake ja. Kullum kallon ce ke ka ta fuzge ta cinye shi. Saboda inda Allah ya aje ka, kurin kai addu'a, wannan Allah ya sa shi fi maka alheri. Zama lafiya fa zama dan sarkin jihar Hausawa. Baka sani da Allah ya maka ba. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku san gobe ba ku san gaiba ba. Sai kai ta addu'a, Allah ya zaba ma abin da ya fi alheri. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil shahril haram, suna tambayar ka akan wata mai alfarma, qitalin fi, ya hukuncin yaƙi yake a cikinsa. Shine Allah yake cewa qul qitalun fihi kabir, ka ce yaƙi a cikinsa babban kuskure ne, ma'asiya, saban Allah ne. Wasaddun an sabilillah, amma kuma toshe mutane Gaban bin tafarkin Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil haram, da kuma hana mutane zuwa su ibada a cikin masjidil haram, wasadun an sabilillahi wa kufrun bihi.
Na'am.
Wal masjidil haram akbaru inda Allah, wannan yafi girman laifi a gurin Allah. Wal fitnatu, Allah ya ce shirka da kafirci, akbaru min al qatl, shi yafi girman laifi akan kisan kan da kuke magana sa. Wala yazaluna yuqatilunakum, cewa kafirai makiyan musulunci ba su gushe kuna suna yaƙa ku ba, hatta yuruddukum an dinikum, har sai sun sa kun bar addinin ku, in istata'u, idan za su iya. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addinin sa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana shi kafiri ne, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce waɗannan ayyukan su sun rushe na alkhairi, fid dunya, na duniya, wal akhirah, da lahira. Wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama ne a cikin wutar jahannama. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi da ake kansa Abdullahi bin Jahash. Shi Abdullahi bin Jahash, manzo Allah ya aike su a cikin wata sariya, wani adadin mutane za su je su tsare waɗansu kafiran Maka, wanda dama kafiran Maka, kamar inda muka sani, abin da ya sa manzo Allah kullum yake yaƙa kafiran Maka shine abin yanzu abin da Turawa suke yaɗawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tsare hanya, yana kama mutane in sun dawo daga tafiya ya ƙwace musu dukiya. Saboda sai su ce ai an ce a je a tsarewa ne a kama shi. Kamar abin da ya sa aka yaƙin Badar, kafiran Maka ne sun dawo daga Sham za su tafi Maka, to sai ka shige ta Madina, sai manzo Allah ya ce a je a tsare su a ƙwace dukiyarsu. To turawan duniya suna ta yaɗawa cewa addinin musulunci, nan Muhammadu yana bin kan hanya ne yana tsare mutane yana ƙwace musu dukiya. To abin da za mu tambaya a nan gurin, su waye waɗannan mutane da ake ƙwace musu dukiya? Mutanen Makka ne zalla. Duk tarihin da zaka duba cewa musulmai sun je sun yi sariya ko an bi waɗansu mutane za a ƙwace dukiyarsu, zaka tarar mutanen Makka ne. Mutanen Makka nan kuwa kowa ya riga ya san akwai wanda suka zo suka ce sai ya bar dukiyarsa gabaki ɗaya zai je Madina. Sun ƙwace dukiya, akwai wanda aka bar musu dukiyarsu a gurin, sun cinye dukiyoyin mutane, sun zalunci musulmai, ba abin da ba su yi musu na azaba ba. Saka dukiyar musulmai da aka bari a Maka, Allah kaɗai san adadinta. Ba wanda bai asara ba da zai tafi Madina, saboda wani ma lokacin za su gaya maka su ce za mu baka ka tafi Madina, amma sai ka bar dukiyarka gabaki ɗaya. Wani ya tafi Madina a bishi akan hanya a ƙwace dukiyarsa a dawo da shi, wani kuma a ƙwace dukiyarsa ya sha da kyar. Saka dukiyar musulmai da aka bari a Madina ba kaɗan bace ba. To saka idan mutum ya ƙwace maka dukiya, kana da damar da za ka ƙwace dukiya ka. To shi yasa saboda musulmi asarar da suke a Maka gurin hijira, shi yasa duk lokacin da aka ji labarin kayan kafirin Qurayshawa yana kan hanya, za a ce a je a bi shi a kwata, saboda dukiyar mu ce za mu kwata da suka cuce mu. Amma saboda sharrin turawan duniya, in kana bin tarihin da suke rubuta, sai ce addinin musulunci wai suna bin mutane suna tsare su akan hanya suna ƙwace musu dukiya. Ba sa faɗa kuma abin da yasa ake ƙwace dukiyar, cewa dukiyar musulmai ce da aka ƙwace. To wannan irin wannan kafiran ne na Maka, manzo Allah aka ji labarin gashin sun zo da kayan zabibi za su tafi Maka, sai manzo Allah ya tura Abdullahi bin Jahash a je a kwato wannan a irin dukiyar musulmai da aka ƙwace. To da suka je gurin a lokacin ƙarshen watan Zulqa'da ne, a Muharram, Jumadal Akhira, ƙarshen sa ne. To kuma kun san abin da ya tabbata addini Allah akwai ashurul hurum, minha arba'atun hurum. Allah ya saka watanni guda huɗu ba a yaƙi a cikin su, shine da Rajab da Zulqa'da da Zulhajj da Muharram. Wannan watanni guda huɗu ba a yaƙi a cikin su. Ko a cikin Ka'aba kaga wanda ya kashe maka babanka ko dan uwanka, ba za ka yaƙe shi ba. To lokacin da musulmai suka je suka kama waɗannan kafiran, ranar ƙarshe ce ta watan Jumada al-Akhira. To ashe 1 ga wata ne, kuma Rajab ya kama da kwana ɗaya, ba su sani ba watan da ba a yaƙi.
Na'am.
To sai suka yaƙe su har suka kashe mutum ɗaya daga cikin su, suka ɗebo dukiya suka koma da ita, har suka ɗauki kasan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kafirai suka rinka yaɗa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karya dokar addinin Annabi Ibrahim, cewa waɗannan watanni ba a yaƙi a ciki. Duk faɗan kafirai Maka ba sa yaƙi a wannan watan, amma yau ga annabi Muhammad ya zo ya karya wannan doka, ya sa an kashe wannan mutumin. Shi ma Abdullahi bin Jahsh da ya zo gurin manzo Allah ya kawo manzo Allah kasarsa, manzo Allah bai karɓa ba. Manzo Allah ya taimaka faɗa, ya za ku faɗa a cikin Rajab bayan kun san bin da yake na doka? To shine Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka me matsayin yaƙi a cikin shahril haram, wannan wata mai alfarma ko watanni masu alfarma. Shine Allah ya ce yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma abu ne, zunubi ne mai girma, kuskure ne. Amma sai Allah yake ce musu, ku kafirai abin da kuke wasaddun an sabilillahi, toshe mutane da kuke kasu ba Allah, da kafircewa Allah da kuke, da fitar da mutane daga gidajensu wanda ku kore su daga Maka, wa ikhraju ahli minhu, Daga koran mutane daga gidajensu da kai a Maka akbaru inda Allah, ya fi laifi a gurin Allah. Laifin da kuke ku 'yan Maka ya fi laifin wannan yaƙi da aka yi. Shine Allah ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Abinda kuke ma na kafirci da hana mutane bin Allah da fitinan mutane da kuke addinin su ya fi laifi akan kisan kai ko yaƙin da aka yi a wannan wata. To nan gurin sai malamai suke magana cewa ita wannan ayar mai hukuncinta? Tana nan akan dokar ta cewa ba a yaƙa kafirai a cikin ashhurul hurum, a cikin waɗannan watanni masu alfarma, ko idan yaƙi ya kama da kafirai za a yi a cikin waɗannan watanni? Malamai da yawa suka ce har yanzu wannan alfarma akwai ta, ba a yaƙi a wannan. Amma waɗansu malamai wanda suka zo da banganu masu muhimmanci sun ce lalle wannan ayar mansukh ya ce, an shafe ta. Idan yaƙi ya kama da kafirai a cikin waɗannan watanni za a yi su, saboda sun kawo kisoshi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa manzo Allah ya yaƙi a cikin waɗannan watanni. Sai abin da ayat take gaya mana gaba cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushi suna yaƙa ku ba har sai sun raba ku da addinin ku in istata'u, in sun samu dama. Wallahi wannan ayar mai ban tsoro ce. Saka duk sharrin da mutanen za su yi su raba ka da musulunci. Dama Allah ya faɗa ce hasada min indi anfusihim, hasada ce suke wa musulmai, saboda addinin musulunci namu duk wani malamin Yahude da malamin Banasara ya san addini gaskiya ne. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Allah ya ce zai bai ishe ku abin mamaki ba cewa duk wani gogaggen malami na coci ko na somu a ya san addinin musulunci cewa zancen gaskiya ne, sun san musulunci ɗin nan, jahilan su ne kurun ba su sani ba. To amma saboda hasada ba su ba annabi Muhammad ba. To mu kuma da muke bin sa sai suke ta ƙoƙari su shigo mana da fitintunu na abin da za su raba mana addini. Wani mun sani, wani ba mu sani ba, wani mun sani. Yanzu ban da baya bayan da aka yi bankin musulunci, ai duk yadda za ka yi sai ka ci riba, saboda bankunan ƙasar tamu gabaki ɗaya na riba ne, kuma ka san addinin musulunci riba ne, ya hana cin riba. To amma yanzu kaga alhamdulillah an samu waɗannan bankuna guda biyu na musulunci. Amma idan ka duba mu'amalolinmu na yau da kullum ko harkar shari'a tsakaninka da mutum, idan ta kai ta kawo, in aka gama da kotun musulunci, kotun musulunci akwai iyakacin abin da zai yi, akwai dokar da za a zo ma a ce kotun musulunci ba ta da dama ta duba wannan dokar, dole sai kun je kotun a conventional court, ta tafi Supreme Court. Shari'a mu ba ta musulunci ba ce ba, ka gani business ɗin ba na musulunci ake yin sa ba, saboda riba halak ce. Inda ma muke sa kayan mu an jiyo mana da hankali ba na musulunci muke ba. Yanzu kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zai riƙe da hannun dama, amma za ga an wayar mana da kai a waɗansu mafi yawan agoguna mu a hannun hagu muke sa su, kai baka sani ba. Da sai ga mutum ya sa agogonsa a hannun hagu, ya sa zoben sa a hannun hagu, maimakon duka mai da agogonka da komai ka mai da shi dama inda musulunci umarce ka, an wanke maka ƙwaƙwalwa baka sani ba. Zaka ga hutun mu ma a hutun musulunci kamata ya zama ranar Juma'a ta zama hutu, amma ka gani hutun mu Asabar da Lahadi ne, ba musulunci ba ne ba. Farkon shekara da ake lissafi da ita a ƙasar nan ba farkon shekarar musulunci ba ita bace ba, farkon shekarar wani addini ce, shine duk ake ba mu hutu mu tafi. Shekarar musulunci ba kowane state ba ne ke ba da hutu. Idan ka duba ma in mutum ba shi da lafiya, motar nan ɗauke mutum ɗillin ɗillin ga mutuwa nan, ita kanta cross ne a jikinta.
Ƙwarai.
Maimakon kaga an sa alamar musulunci, kana fa mutu zaka mutu ba, amma cross ne akan ka baka sani ba. To saboda haka shi yasa ake cewa in aka ce musulmi za su musuluntar, za su ana so a musuluntar da Najeriya, to mu tuni ma suka gama ma kafartar da ƙasa ba mu sani ba.
Na'am. Ƙwarai.
To za ka mutu ɗillin ɗillin ga mutuwa nan, ita ma akwai cross a cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Hutunka ba na musulunci ba ne ba, kalandar ka ba ta musulunci ba ne ba, hutunka na farkon shekara ba na musulunci ba ne ba, komai za ka yi kotun ka ba ta musulunci bace ba, har ka mu'amalar ka ba na musulunci ba ne ba. Ka gani? To kaga akwai rashin adalci a cikin wannan. Amma wannan ba ana kira ba ne cewa mutane ku zo ku ce ku ba ku yarda ba fara rigima. Abin da ake nufi kurin shine mutane ku ilimi, ku ilimi, ku shiga siyasa, ku je ku yi abin da ya zama na gaskiya, na adalci. Idan ka shiga siyasa, ka je House of Assembly, ka je ko National Assembly, za ka yi kawo wannan gyaran, ka ce muna buƙatar gyara a nan gurin, saboda mu addinin mu Lahadi ya ce, Litinin ya, ranar Juma'a ya ce mu huta, ko kuma kun sa mana hutu a saboda Lahadi hutun waɗansu mutane ne, mu a neman mana namu. Ko kuma ka zo ka ce a motar nan ɗillin ɗillin ga mutuwa nan, ita ma a sa mata alamar tauraro na musulunci, a cire mata wannan abin. To ka gani ba za ka iya wannan abin ba sai ka yi ilimi kuma ka zo ka shiga siyasa ɗin da kai gyara. Amma duk mutanen da muke turawa ba su san addini ba, fintin fakiran jahilai ne, ba wannan zancen ma bai zo kansu ba. Shi yasa ake cewa ya kamata kowanne daga cikin ku ya nemi ilimin addini kuma ya je shi siyasar nan ya shiga ya gyara don ka taimaki musulmai, ka kawo abubuwan da za su taimaki musulmai a fili da ɓoye, kuma kan kai ma cewa kana kishin addinin ka, ba wai kurin ana jan ka kamar raƙumi baka sani ba. Idan baka san addinin ka ba, jan ka ake kamar raƙumi. Ba za ka yi mutanen ka rigima ta addinin ka a house wanda zai taimaki mutane su san Abin da yake cutar da su ba. Kamar waɗannan wannan fasafa guda 100 ɗan kaɗan ne fa na gaya muku. Abubuwan duka an tafi da su akan wannan tsari. Wannan wanda na tuna ne kurin. Saboda haka na ganin alamar lokaci yayi, za mu tsaya nan gurin. Isra'i 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu kafa uku, wanda mai wannan masallacin da wanda ya gina shi Alifa Isa Karabi da kuma iyayen magabatan mu da malaman da suka gina wannan masallaci da ibadar katun Qur'ani, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah muku mai kyauta namu zuwan, Allah ya kai iyayen mu.
Amin.
Allah ya gafarta mu ma, Allah ya sada mu da su cikin imani akan addinin musulunci.
Amin.
Mu karanta qul huwallahu kafa uku.
Bismillahir rahmanir rahim. Amin.
Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Halin da ake ciki na ƙasar nan na sace-sacen mutane da wahalhalu, ba ruwa, ba wuta, ba magani, duk abu na more rayuwa wanda ya kamata a yi mutane an sace kuɗin. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan wahala.
Amin.
Allah kawo mutane na gari wanda su kishin al'umma su fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Allah ka yi mana wannan musibu na tsada abinci da wahalar rayuwa kala-kala. Allah ka yi mana. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi.
Amin.
Mu cika da Fatiha da Salatul Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.